Wallahi Aleru sai da ya mini ƙarya 27, kuma kowace ina hudin gaba ga suwa ne. Yan PDP masu son PDP da gaskiya, masu son General Muhammadu Bande da gaskiya, sun koka cewa tabbas turancin Nura bai nuna ba, saboda abin da aka yi cikin kotu daban, abin da ya ka zo ya yi briefing din mutane daban. Shi yasa mutane ka ta cewa nasara za a yi, nasara za a yi, don su ga Nura na suka ji. Ashe shi bai san abin da shi kai ba. Saboda haka Aleru ya ci amana ta, ya ci amanan magoya bayana. Kuma Aleru da Abba cin amana ba sabo ba ne. Ƙasa duk bai yi Nuran gaba. Saboda tun da PDP ta bashi legal advisor, babu shari'ar da PDP ta taɓa nasara, kuma akwai, bismillah. Sannan Usman Magawata ba Aleru ya yi mai hanya ba. Shugaban ƙasa Yar'Adua, Allah shi gafarta mishi. Iya PDP ni na mashaya da ni aka kafa ta a Najeriya.
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallin da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da ka raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.
Ina isar da godiya ta ga Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ina isar da godiya ta ga 'yan jarida musamman na jihar Kebbi gaba ɗai, da duk lokacin da abu ya taso muka kiran su kuma su zo cikin mutuntawa mu yi maganganun da sun ka shahi jihar mu da Najeriya baki ɗaya. Sunana Umar na Mashayar Digi, tsohon ciyaman na ƙaramar hukumar mulki ta Kalgo, kuma jigo a jam'iyyar PDP ta Kalgo Local Government da Kebbi State da Najeriya, kuma shugaban 'yan kasuwa na jam'iyyar PDP a jihar Kebbi, kuma ɗaya daga cikin mutanen da sun ka jagoranci kamfen na Bande. Aka bani takarda cewa an yadda ina cikin mutanen da ainihin a jagororin tahiyar labarai, ma'ana watsa labarai na kamfen na Bande, ɗan takararmu na jam'iyyar PDP na gwamna a jihar Kebbi. Saboda ka alhamdulillah na kira ku ne saboda na ji wani wanda aka ce wai lauya ne yana magana a kaina akan magana jam'iyya. To kamin yi magana akan shi da jam'iyya da duk wanda ka son mu yi magana, farko ina roƙon 'yan uwana da masoyana, don Allah akwai mutanen da suka yi ta complain cewa ana ta ɓaci na ga rediyo, ana ta ɓaci na ga rediyo. To don Allah su yi haƙuri, kada su mai da martani, kada su tanka yadda ni ban tanka ba. Akwai abin da ya kamata ka tanka, akwai abin da ya kamata baka tanka ba. Lokacin da na fara magana akan siyasa, akwai abokina, ɗan uwana, DG na NTA Usman Magawata. Na same shi ni ce to mutane na damuna cewa in bar magana akan a media. Ce ka yi magana a media amma kada ka yi abu biyu ko uku. Ya ce kada ka yarda ka yi ma wani ƙazahi, kada ka yarda ka faɗi ƙarya wadda ko an kai kotu ba ka hita. Idan abu ya kai kotu ya zama ƙarya ka kai kotu ta kama ka da laihin ƙarya, girman ka ya faɗi, gobe ko ka yi magana ba a saurarawa. Saboda haka shi yasa ko yaushe magana ta taso ina magana a midiya hankali kwance, ba ni zagi, ba ni ƙazahi, kuma da yarda Allah ba zan yi ma kowa ƙarya ba. Zan yi magana taƙaice akan masu ce ana zagi na. Ni musulmi ne, addini na bai da in zagi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wasu mutane suna zagin uwayensu, suna zagin ubannansu, hankalin sahabbai ya tashi. Ya mutum zai zagi mahaihi ne, ya zagi mahaihiya ce kuma da hankali ne? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan mutum ya zagi uban wani, to in wannan da aka zagi uwa te ko uba ne ya rama, sun zama ɗai, kowansu daidai yake, zunubi ne, ya ɓaci uwa te, ya ɓaci uba ne. To kaga ashe idan an ka ɓace ka kan rama, to ka yi daidai da waɗanda sun ka ɓace ka. To mu matsayinmu na musulmai, muna addinin musulunci, ba za mu yi zagi ba, amma za mu faɗi gaskiya ko da kai zai fashi.
To, ka jero wasu mukamai.
Wanda ka ce ka riƙe cikin jam'iyyar PDP, amma kuma abin da ke tashi yanzu shine jam'iyyar nan ta PDP ta barranta kanta da kai, cewar kai ba ɗanta ba. Hasali katin ɗan jam'iyya da ka taɓa nuna sun ce ba su samu shi ba. Menene martanin?
Alhamdulillahi, da ni wani mai ce kai ne lauya, har ya ce wai legal advisor na party, kuma the same time ya sake zama legal advisor na Aliero duka lokaci guda. To na yi dariya. Kuma ni akwai magana da an kai ta ƙarshe wadda nika farin cikinta, cewa za a ɗauka min mataki. Na san matakin nan in dai ba bugu ba ne, ba kashi ba ne, kotu ne. To ni ina maraba da a tai kotu, domin kotu, kamar da aka ce wai sakataren mazaɓar ya ce bai bani ba kati ɗan jam'iyya. To kotu za ta ga wabbani hannu wa'annan, sai ta tabbatar da in ni ne da gaskiya, in masu faɗa da ni ne da gaskiya. Saboda haka ina roƙon jam'iyyar PDP masu goyon bayan Aleru, don Allah su taimaka su kai ni kotu, domin kotu ta duba jam'iyya, ta duba ta kati ta ɗan jam'iyyar PDP. In ta duba sai ta walwale wasa hannu. Duk takardun da an ka sa sakataren nan na mazaɓar Dige sa hannu, ina da su, sai a sa hannu da na wanda da kati ta nashi ne ko na sa ya an kai ya bani. A kira ciyaman na fati, ya an kai kati ta zo gare ni. Kaga kotu za ta walwale ni ne mai gaskiya ko suna masu gaskiya. Ina maraba da zuwa kotu in dai sun isa. Ka san su waɗannan jam'iyya ta PDP a Kebbi, waɗanga tsirarrun mutane, ba duka ba, kullum ina magana ba duka ba, tsirarru masu sun kori wani, sun kori wani, sun saba da abin kunya cikin wannan. Akwai lokacin da suka hidda takarda cewa sun kori Kabiru Tanimu, sun kori Ibrahim Manga, sun kori, ga sunan dai, sun ka kori manya-manyan mutane. To yanzu Barista Ibrahim Manga shi na nan, shi a PR, mataimakin PRO na jam'iyyar PDP na ƙasa. Ofishi ne na can a ofishin PDP na ƙasa, kuma sunan sun korai, amma sun gaza zuwa can su korai. Kuma ina na yana aiki a PDP, amma nan sun korai. Jam'iyyar PDP, ni na mashaya da ni aka kafa ta a Najeriya. In dan PDP na yau bai sani bai sani, da muka tashi nan birnin Kebbi na Amutiyata mun ka fara Kebbi Forum, lokacin babu PDP, babu APP. Da muka tafi aka yi mitin na farko tare da marigayi Adamu Augi, tare da Ɗanladi Bamai, tare da marigayi Kaliyal, tare da Magoro da ire-irensu. Da muka yi mitin nan na Amutiyata a Poli, mitin na biyu mun ka tafi Grand Mission Argungu mun ka yi. Na uku muka tafi Argungu, abin da Yawuri. Akwai wani secondary school kamin ka shiga Yawuri daga nan nan muka yi. Daga nan kuma mun ka wace, wasu sun ka tafi APP, wasu sun ka tafi PDP. Garkuwar Yawuri shi ya kira mu har gida ne, ya ce ku yi haƙuri mu PDP, kuma ku ƙara sani wannan karon sai mun ba mutanen kudu mulki. Shi a sanadin aka kawo Obasanjo yana gidan yari, ka tsaftace shi ya zama shugaban ƙasa. A wannan lokaci ni ne campaign coordinator na Kaliyar, wanda a ciyaman ɗinmu Hassan Shayau. Kuma a PDP a jihar Kebbi ta yi ciyamomi daban-daban, ba a taɓa barkata irin wannan lokacin ba. A kori wane, a kori wance, a kori wancan, duka ana ta yi. A Zuru an ce da Ibrahim Manga da Bamai an kore su. In ban da wauta, duk mutumin da ya riƙa mukamin general a ƙasarsu yana da takrimin da aka yi mai a mutunta shi. Uwar jam'iyya da ta san mutanen ƙwarai ya su ariyar jam'iyya, kamata ya yi duk wani abu da ya taso sai a kira a tambayi mutane, wane kun yi kaza, don Allah ku zo a zauna a fahimci gaskiya. To abin da ya bani dariya har Nura, don ni gaskiya ina da shakku sahihancin Nura ya zama lauya.
To amma yanzu magana da ya yi, mu koma ga batun da ake na zama sun ce to an ji kana da katin jam'iyya, amma babu sunan ka a cikin rijista, an yi binciken kwakwaf. Sannan akwai abin da ake biyan jam'iyyar nan lokaci bayan lokaci, duk baka biyan su, wanda haka ya sa baka zama sahihin dan jam'iyya ba.
Alhamdulillah, ai ni abin da ya ba dariya ma a ce barista wai ka irin wagga magana. Adamu Aliero a hisuwa takarda ta wadda duk wata haika biya.
Shi Nuran kai ne, don Allah ya taimaka ya gwada muku takardu da yake biya duk wata. Ba wata jam'iyya a Najeriya wadda take dole na sai dan jam'iyya ya biya duk wata. Ko da haka nan na aka biya, to da jam'iyyar PDP ba ta da kowa. Amma a taimake ku, a taimake mu, a gwada muku takardun da Nura ka biya duk wata, gwada muku takardun da Aliyu ka biya duk wata. Sannan maganar tausayi da ban takaici har da kunya, ce wai mutumin da ka iya ce ma kai ne barista ya ce wai ba a sa sunana ga littafi. Ai ni ban da hurumi ga littafi. Abin da annawa in tai wurin ciyaman na mazaɓa da ainihin sakataren mazaɓa su ba ni, sun sa hannu, kuma duk da an ka ce kotu in Allah suna da na ji dariya. Abin da aka ce ma lauya, ina gane lauya mai hankali, lauya da bai da hankali. A 2010 ni na ɗauki kamar lauya mutanen ƙwarai na masu hikima bisa ga hulɗar da lauya. Ni ban taɓa hulɗa da lauya ba sai 2010. 2010 ina dowa sai ya ce tare da shari'a ko da ni zo sai ni ga lauyoyi biyu, sai wani ya ce mini ka bi lauya. Ni ce kan mini ka bi lauya, ina da gaskiya. An ce ka bi lauya. Ni ce to ni ban kuma ko lauya guda ba. Sai aka ce to a ce aka kai ni wani, aka ce ga ce ni ce, an ce mi suna ke EC Ogolina. Sai ni ce shari'a gare ni. Nace abin da haka fara malam, don Allah in baka da gaskiya ka faɗa min, ba zan shiga ba. EC Ogolina aka ce mai 2010. Sai na ce a ni ina da gaskiya. Ya ce to in kana da gaskiya ka ba da statement ɗinka, amma sai ka ban 20,000. Ni ce eh na yarda. Ni ba shi 20,000, ni ba da statement. Ya ce to in wannan statement naka haka yake, ba sai ka fito kotu ba. Wannan kuma haka aka yi turan da ni ba shi wannan 20,000, ni ba da statement, wallahi har yau kotu ba ta taɓa biɗata ba. Kaga ashe lauyanci masu yin shi, na san lauya a musulunci, amma tun da wannan lauya ne har da constitution, to kaga cikin su ma kenan mutanen ƙwarai na. To kiranye da nace ina ma Aleru, a ce wai mutumin da yake lauya ya ce wai bai da amfani da kiranye. Lauya fa shine ya san doka, ya karanci doka, wanda yake na mashaya bai karanci doka ba. To idan ban bi lauya ba, ya lauya ya zan gano ga yadda aka yi, ga wanda aka bi, ga wanda ba a yi? Ka kaman wanga bawan Allah, in dai har gaskiya lauya na, to don Allah koma makaranta ya yi kuren mulki.
Kiranyen ka janye?
Kiranye babu daga kafa, mun ma yi nisa cikin shirin kiranye, sai dai ya tarbi kiranye, amma mun yi nisa ciki.
To sun yi zargi cewa batu da kake na cewar akwai masu yi wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa, musamman a zaɓen gwamna da ya gabata, kai ne babban ɗan yi wa jam'iyyar PDP zagon ƙasa.
To na ji haka nan.
Saboda ka ce mashi ɗan takarar gwamna ba za a ci zaɓe ba ya sani bisa ga wanda suka zargi wannan.
ba za a ci
Ai dan zagon ƙasa duk bai yi Nuran gaba, saboda tun da PDP ta bashi legal advisor, babu shari'ar da PDP ta taɓa nasara. In kuma akwai, bismillah, a faɗi. Haka in suka kai ni kotu kuma za su faɗi da yarda Allah, saboda ni ban san wanda ya kai Nura zagon ƙasa ba. Tun da PDP lokacin da ana shari'a gwamna da sauran shari'un siyasa, ashe turanci ne bai nuna bai, an kai can ciki an kai turanci, sai ya dawo nan yana ta barazana. Abin da aka yi cikin kotu daban, abin da ya kai nan, ashe turanci da irin nauna. Kaga akwai mamaki, mutanenmu sun kai ta wahala suna jiran turanci, ashe turancin ba haka ba ne. Kaga akwai dariya, akwai mamaki. Ni wallahi na azan an ka ce lauya, to turancin lauya ya nuna, sai ya zama turancin bai nuna ba. Kuma duk yan PDP masu son PDP da gaskiya, masu son General Muhammadu Bande da gaskiya, sun koka cewa tabbas turancin Nura bai nuna ba, saboda abin da aka yi cikin kotu daban, abin da ya ka zo ya yi briefing din mutane daban. Shi yasa mutane ka ta cewa nasara za a yi, nasara za a yi, don su ga Nura na suka ji, ashe shi bai san abin da shi kai ba.
Me ya hujja?
Abin da a hujja, yanzu Nura ya faɗan muku cewa wai Kalgo Local Government, Kalgo, kowa na jin magana ta, Adamu Aleru zama ne sanata shekara 13, kuma ina faɗin abin da sanatoci ka yi, kowa na ji. Sai ni ce to yanzu ni ina ƙalubalanta Adamu Aleru da masoya ne a Kalgo Local Government a kawo muna yaro guda ɗan Kalgo Local Government, komi zaman garin su ƙauye, ba wani ɗan gari, ɗan Kalgo Local Government wanda Adamu Aleru ya taimaka an ka tura shi makaranta guda cikin shekara 13. In akwai shi a faɗi har gobe. Ko kuma yaro guda wanda Adamu Aleru ya ma hanya ya samu aiki.
Cikin shekara 13, in akwai shi a faɗi har gobe, ko kuma yaro guda wanda Adamu Aliero ya yi ma hanyar jalli, in akwai shi a faɗi. To sai an ka kasa, aka ce wai Usman Magawata. To Usman Magawata ba na mashaya aka faɗa ma Usman Magawata ba. Usman Magawata na farko dai abokina na, yaro na na. Kuma gidan Usman Magawata a Digi, DG na NTA, gidan shi da Digi, da gidana da gida ne babu katanga, kowa in bai sani ba ita Digi. Sannan Usman Magawata ba Aleru ya yi mai hanya ba. Shugaban ƙasa Yar'Adua, Allah shi gafarta mishi. Kuma ni da Usman nika magana ba wai jiye-jiye ba. Shi ya kira Usman, ya ce, "Malam Usman, ina son in baka DG," don lokacin shi Usman shi a director news. Kuma Usman tun yana NTA ya dasa mutane NTA Jos, ya tilasta yaran mu su yi karatun jarida. Ta haka nan Umaru Babuga marigayi, Allah gafarta mai, ya tahi. Ta haka nan Romeo ya tahi. Ta haka nan Bello ya tahi, duk ga sunan. Ya tilasta 'yan Kebbi da yawa su zo su yi karatun jarida. Yana NTA Jos, yana principal. Lokacin Yar'Adua, Allah ya gafarta mai, ce akwai damuwa, ina son in baka wagga kujera, don Allah ka taimaki Arewa. Wannan dalili yasa Usman ya ɗauki 'yan Arewa aiki yadda tunanin mai tunani. Kuma ni Usman na taɓa kiran yaro mai digiri in ce mai, ka ka iske Usman, ka kwana Abuja yau Lahadi, gobe ka iske Usman ka ce ni turo ka. Wallahi Usman ran nan shi ka ba mutum offer da posting. Ina da su da zan faɗi waɗanda Usman ya haka nan. Kuma Usman ya kai fagen daga nan Kebbi, in takardarka ta isa yagga Kebbi, wallahi ana ba, in dai ka yi digiri. In ka zo da diploma sai ce ka ka sake ka ƙara karatu, amma in dai ka yi digiri kai. Usman ya kai fagen haka a biɗo mai digiri da ya bashi aiki.
To batun da kake an ce misali
Magana Aleru ya dasa Usman, wannan abin kunya ne. Usman dan boko ne, tsohon dan boko, wanda ko da Aleru ya shiga firamare, kila Usman ya kusan gama firamare. Sannan Usman masani ilimi na, kuma Aleru ya sani. Saboda ka irin Nura, wautar da Aleru ya kaɗa ni inda an ka hito, na fahimci ta, an ka kaɗa shi, an ja shi ana faɗa mai ƙarya, shi ko ya zunduma ya kaɗa kai ne. Sannan matar da aka magana ya Kalgo, Habiba da shika magana, Habiba deputy director ce a ofishinta, shugabanta ya yi ritaya. Wa daidai Habiba ba alfarma an kawo Habiba ba, kuma ba Aleru ya yi mata ba. Har yau har gobe muna godiya ga Ibrahim Bello, ɗan majalisa mai wakiltar Birnin Kebbi da Kalgo da Bunza. Ya taimaka. Muna iya faɗin waɗanda ya taimaka a Kalgo, muna iya faɗin waɗanda ya taimaka a Birnin Kebbi, muna iya faɗin waɗanda ya taimaka a Bunza. Suna nan an sa musu aiki, federal appointment, har suna nan suna aiki. In Aleru na da irin su, ba lahi ba ne. Bai wuce Ibrahim Bello aka ce ko bai wuce shekara guda ba. Aleru shekara 13 cikin ta huɗu zaina a ɗaya muna irin wannan lisahin. Kuma har gobe har jibi ina nan. To abin da ɗan dawo da nika son Nura ya gano, ya ce shi an legal advisor na party, kuma shi an legal advisor na Aleru. To ni sani na Aleru na da legal advisor, amma ba ɗan Kebbi ba. Duk lauyoyin da ake bi masu karatun lauya da iliminsu da ƙoƙarinsu da kirkinsu, Aleru ya ga su cincinta ba, sai da ta hau wajen Anambra ya ɗauko nashi legal advisor. Kaga ba ni aka faɗa ma gidan Aleru ba, na wuce a ce ni za a faɗa ma gidan Aleru.
Shi yasa to ai aka ce batun da shi da kake inkari Sanata Muhammadu Adamu Aliero na rasa mutane, kai ne na farko ma wanda Sanata Muhammadu
To alhamdulillah, ai ni na mashaya kowa ya san na tunkari gwamnan jiha da mulki ne, ina faɗa da shi akan Aleru. Don Allah a taimaka min a ɗauko inda Aleru ya bani kwangila a gwada ma duniya. Don Allah a taimaka min a faɗa muku ga kujerar Makkar da Aleru ya biya mana mashaya, ya sai suwa ko ya tafi. Don Allah a taimaka ga kujerar umra da Aleru ya biya mana mashaya, ko ya sai suwa ko ya tafi. Don Allah a taimaka ga kalan motar da Aleru ya ba na mashaya, ko ya sai suwa ko ya tafi. Don Allah a taimaka a yi siyo cek ko kuma a faɗi wane an ka ba jalli na miliyon kaza an ka kai mana mashaya. In babu, kaga wannan ɗumi na. In akwai, a taimaka a hissuwa, ina maraba da hissuwa. In ko babu, kaga wannan ya zama ɗumi irin wanda Nura an ka aza shi. Don ka duba a ce wai lauya, wai a zo da surutu ɗaya ya hau ya ta yi. To gaskiya lauyancin Nura, kuma ina ƙara kira ga Nura, ce wai na yi ta talla Aleru, ƙwarai kuwa, har da wanda bai so na san na tallace Aleru. Sannan duk wanda ya takara a Kebbi a PDP, sanata uku, ɗan majalisa takwas, ɗan majalisan jiha 24.
Ba wanda ban wahala ga lalura te ba. Amma za ka yi mamaki, Aleru ɗaya ni ce ya ci amana ta. Za ka yi mamaki, ƙanin Aleru ba ɗan takara ba ne, amma na ce ya ci amana ta. Kuma wannan cin amana da mutane ka ce wai mi wani minar cin amana da an ka ba, sai na faɗi amana da an ka ci ba. Shi Aleru in ya isa ya aiko mutum biyu ko uku ya ce in baje. Na kira shi waya, mun yi magana, na faɗa mai ka ci amana ta, ka ci amanar mutane, kuma za mu aza sababi da kai. Ba laɓe-laɓe ba ne. Kuma in yana musu, ya ta inda aka biɗi murya, ya ɗauko wannan murya ya baku. Saboda haka Aleru ya ci amana ta, ya ci amanan magoya bayana. Kuma Aleru da Abba cin amana ba sabo ba ne. Lokacin da ana sa ni magana a ce ce kaza i kaza, ni ce musu akwai dokar Allah, akwai ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai dokar ƙasa. Bai yiwuwa ina musulmi komi zan yi ɗaya in ta faɗi, bai yiwuwa sai kun haɗa ni da lauyan da zaka aza ni ga doka. Suka kai ni har Sokoto tare da Profesa Sahabi Ɗanladi Mahuta. In ƙarya ne a kira shi a ce ya zo ya ƙaryata ni mana. Aka haɗa ni da marigayi Barista Yabo. Barista Yabo muna yi da shi, komi zan yi sai na kira shi, komi zan yi sai na kira shi. Amma abin kunya, Barista Yabo ajali ya kammai. Da ajali ya kammai, Allah ya san babu yadda ba mu yi ba da ni da shi ba a wannan Farfesa Mahuta a taimaki Barista Yabo a bashi hakke ne. Allah san hakken nan ba a bashi ba har ya mutu. Har yau ba a ba marayun nan hakken nan ba. Kaga wanga cin amana ba sabo ba ne, ba na masha an ka farawa ba, ba na masha an ka kare da shi ba. Kuma in ana magana cin amana da Aleru ya ci amanar wane, ya ci amanar wane, wallahi zan faɗi sama da mutanen da ba a tsammani. Sannan ƙarya wadda sai na faɗi shaida, wallahi Aleru sai da ya mini ƙarya 27, kuma kowace ina faɗin gaba ga suwa ne. Saboda haka maganar Aleru ya ce, amma don me ban ce saura sun ci amana ta ba? To ɓaci ban ɓacin Aleru, ba zan wa Aleru ƙazahi ba, ban ɓacin Abba, ba zai musu ƙazahi ba. Amma in Allah ya so faɗa mun shirya, kuma ba za mu ɗaga ƙafa ba, kuma ba wanda isa dakatar da faɗan nan in ba Allah ba. Kuma ni bawan Allah ne, ba ni tsoron wani mai iya yin wani abu in ba Allah ba.
Honorable, da ta ƙasa za ta shigo kan wannan turka-turkar da kuke tsakaninka da su, me za ka ce?
Ai uwar jam'iyya uwar jam'iyya ce, kuma ita ta kowa ce. Don yanzu nan sun kori dan uwanmu Barista Ibrahim Manga, yana can yau shi a deputy PRO na ƙasa. Saboda ka uwar jam'iyya idan ta yarda ɗiyanta muke, sai i mata biyayya. Amma waɗanga bayin Aleru waɗanda sun ka tudda kansu da talauci, wallahi Alhaji, da Aleru na iya taimakon mutane, wallahi gare ni aka gani. Da Aleru na taimakon mutane, wallahi da garan aka gani. Alhaji, ina faɗa maka, Aleru ya daɗe hina cin amanan mutane, kuma in Allah so ba za a ƙyale shi ba. Sannan na yi mamakin Nura ya kasa magana akan Gente. Na yi magana akan Gente, ya kira ni in bashi takardu. Tun da shi ya ce lauya na, shi kira ni in ba takardu. Misa bai ambaci Gente ba, shi ƙarya ta Gente.
Me ya faru a Gente?
Gente Adamu Aleru ne 2017. Har yau akwai waɗannan takardu da dama, akwai kuma ayyukan da har yau an ɗage su, an sa su inda ba su dace ba. 2017 ya rubuta kuɗi miliyan 460, aka ba da hanya miliyan 200, aka so wani abu wanda ka ba da ruwa cikin gona miliyan 260, ya kai cikin gona ne. Kuma abin da ya rubuta Gente Kebbi Central. Yanzu duk al'amarin da mutanen Kebbi sun kai ma Adamu Aleru, sai ya yi ƙarya da sunansu, ya ɗauki wani abu ya kai gona ne Gente Kebbi Central. In mutum ya isa, ƙarya nika ya yi ƙarata. Kuma wanda duk bai ƙarata ba, Allah shi ɗebe mai albarka.
Duniya juyi juyi, aikuwa ta juya da mu da ta kawo mana kafar yaɗa labarai ta IMS Online. A daidai lokacin da lokaci ya canza, abubuwa kuma suka sauya, ita ma shahararren kafar yaɗa labaran nan ƙwaya ɗaya tallin da ke jihar Kebbi, wadda ke kan manhajar YouTube, wato IMS Online, ta shirya babbaje baje kolin ayyukanta tare da faɗaɗa su domin jin daɗin al'umma, kamar shirin al'adunmu gadonmu, shirin matasa ku kama sana'a, tarihin magabata, siyasa rigar yanci, labaran ƙasa gami da na ƙetare, shirin ku faɗi ra'ayinku, shirin ɗakin da kan raina, damben gargajiya, lafiyar ka jarinka, ilimi gishirin rayuwa da dai sauransu.